Zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule a fadarsa da ke Nasarawa a nan jihar Kano. Gwamnan Abdullahi Sule ya yi tattaki tun daga jiharsa ta Nasarawa domin ganawa da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a fadar ta gwamnatin jihar Kano da ke Nasarawa GRA. Duk da cewa dai ba a fayyace abubuwan da gwamnonin biyu suka tattauna a kai ba, amma dai baya rasa nasaba da alaƙa tsakanin jihohin guda biyu, jihar Nasarawa da kuma jihar Kano, inda kuma masana suke ganin zaman ya zo a kan gaba, inda jihohin arewa maso yamma suke fama da matsala ta rashin tsaro. Akwai buƙatar gwamnoni a yankin da su dinga yin irin wannan tuntuɓa domin samo bakin zaren matsalar tsaro a jihohin nasu. An dai ta yaɗa hotunan gwamnonin guda biyu, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tarbi gwamnan na jihar Nasarawa Abdullahi Sule cikin farin ciki da kuma murna. Mai sauraro, ko yaya kake ganin irin wannan tattaunawa tsakanin gwamnoni guda biyu? Wani abu kake gani abin zai janyo wa yankin na arewa? Sai mu haɗu a shirinmu na gaba domin jin ci gaba da abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya.